Nijar ta yi na'am da gina wata katafariyar cibiyar wutar lantarki a yankin Tawa, bayan da aka gudanar da wani babban taro na Conseil des Ministres a ranar Juma'a da ta gabata. Wani taro na musamman wanda shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tiani ya jagoranta a ranar 26 ga watan da muke ciki shekarar 2026. Shugaban ƙasa ya jagoranci taro na Conseil des Ministres tsakanin gwamnatin da kuma mambobi na gwamnatin CNSP, inda aka tattauna akan manyan batutuwa wanda suke da alaka da ci gaban ƙasa da kuma irin hanyoyin da ya kamata a bi domin ci gaba da inganta rayuwar al'umma, musamman a wannan yanayi na damana da muke ciki, da kuma hanyoyin da ya kamata domin guje ma faɗawa cikin wasu matsantsalu. An yi sababbin tsare-tsare wanda duk an ɗauke su ne domin inganta rayuwar al'umma, musamman ma lokacin da ake fuskantar ƙalubale na ambaliyar ruwa da wasu ababe makamantan wannan. A ƙarƙashin jagorancin taron an cimma matsaya akan muhimman ababe a ɓangarori daban-daban. Amma duk yawanci abubuwa an ɗauke su ne kai tsaye wanda za su wadatar da al'ummar Nijar da kuma ƙara inganta rayuwar al'ummar. A wata tattaunawa ko bayyanawa da aka yi, shugaban ƙasa ya yi na'am da ministoci kan gina wata katafariyar cibiyar wutar lantarki a yankin Tawa. Wannan ƙuduri an yi na'am da shi ne domin amanna da aka yi kan cewa hanya ce ɗoɗar wadda za ta taimaka wajen inganta ci gaban ƙasar al'umma, wato ci gaban ƙasa da al'ummar ƙasar gabaki ɗaya. Cibiyar wutar lantarki duk da ba a bayyana adadinta ba, amma an tabbatar da cewa katafaren waje wanda aka ware, wanda zai ba da damar yin aiki cikin yanayi na wadata. Baya da haka kuma, wutar lantarkin za a gudanar da ita ne a ƙarƙashin jagorancin shugabanni na ƙasar ta Nijar gabaki ɗaya ba tare da taimakon wasu ƙasashe. Yankin Salkadamna shine zai rabauta da wannan babban aiki wanda gwamnatin ta shirya domin gudanarwa. Baya da haka kuma an bayyana cewa an ware hektar kimanin 30,000 wadda za a yi domin gudanar da wannan aiki. Wato za mu iya cewa wata babbar duniya ce aka ware ta musamman wadda za a yi aikin cikin yanayi na wadata. Baya da haka kuma yawancin ayyukan da za a yi a wannan yanki zai gudana ne a ƙarƙashin jagorancin arziki ko sinadaran da ake da su a cikin ƙasar Nijar, kama daga charbon da wasu ababe makamantan wannan. Wato za mu iya cewa wannan aiki shine ake kira da tuwo na maina. Baya da haka kuma wannan aiki gwamnatin ta yi na'am da cewa yana daga cikin manyan hanyoyin da za su iya haɓaka tattalin arzikin ƙasar. Baya da haka zai samar da rayuwa mai inganci ga al'ummar da suke rayuwa a yankin karkara. Uwa uba ƙasar za ta huta ko ta shigo cikin sahun ƙasashen da suka dogara da kansu wajen yanayi na samar da wutar lantarki wadda al'ummar ƙasar suke da buƙata. Duk da cewa akwai furoji ko tsare-tsare da dama wanda gwamnatin take da su akan goban ƙasar akan abin da ya shafi batu na wutar lantarki. Amma yawanci program ko tsarurrukan da ƙasar take da su a ƙasa ababe ne wanda suke iya ɗaukar lokaci. Hakan ya sanya ƙasar take diba wasu matsakaitan matakai wanda za a iya samarwa cikin gaugawa domin rabautar da al'ummar daga ƙaramcin wutar lantarki, duk da cewa a yanzu ƙasar ta fita daga cikin yanayi na matsatsin wutar lantarki wanda ta fuskanta a shekarun da suka gabata. Wannan babban aiki ne kuma hanya ce ɗoɗar wadda gwamnatin take gani inda an bi ta tintintini da zuwa wannan lokaci ƙasar ta kai wani mataki ko ta huce matakin da take a halin yanzu akan abin da ya shafi batu na ci gaba da haɓaka tattalin arziki. Kawo zuwa yanzu ba a bayyana ƙarfi ko adadin wutar da za a samar ba, amma aikin dai an yi na'am da shi, kuma wannan shine matakin farko na ci gaba da gudanar da yanayin aiki. Wato ministoci sun yi na'am da wannan aiki, haka zalika shugaban ƙasa da ya jagoranci taron duk an yi na'am kuma an yi amanna kan cewa wannan aiki ne mai mahimmanci wanda zai amfani ƙasa da al'ummar ƙasa. A wani tsari ko yanayi da ake cewa rigakafi ta yi magani, gwamnatin Nijar ta yi na'am da fitar da wasu sababbin hanyoyi wanda za a iya amfani da su domin gudun faɗawa cikin yanayi na matsatsi ga al'ummar ƙasar, musamman ma wanda suke rayuwa a karkara ko yankunan da ake fuskantar barazana na ambaliyar ruwa. A duk dai taron ko zaman da aka gudanar a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, kamar yadda muka faɗi a farkon bidiyo a ranar Juma'a da ta gabata, gwamnatin ta yi na'am da cewa za a sayi kimanin ton 45,000 na hatsi wanda za a ajiye shi kai tsaye domin amfanuwa na al'ummar da za su iya fuskantar yanayi na ambaliyar ruwa a yankunan su ko gidajen da suke rayuwa, wanda za a iya tallafa musu da wannan amfani kai tsaye ba tare da jira ba ko ɗaukar lokaci, wanda hakan zai sanya al'ummar su huta daga cikin yanayi na barazana ko kuma irin matsantsalun da aka fuskanta a shekarun da suka gabata. Ba iya hatsi kawai gwamnatin ta yi na'am za ta auna ba, har ma ta yi na'am da cewa za ta auni wasu ababe kamar wato alkama da wake da wasu ababe na buƙatar yau da kullum ko ababen more rayuwa wanda al'umma suke amfani da su. Duk dai za a yi amfani da wannan ababen ne domin ajiye su a wurare daban-daban a faɗin ƙasar wajen taimaka ma mutanen da za su iya fuskantar barazana na ambaliyar ruwa.
Wannan shine ake cewa shugabanci ko jagoranci dole sai da hangen nesa. Wani babban mataki ne kuma hanya ce wadda za ta taimaka sosai wajen ganin al'ummar da suke fuskantar irin wannan barazana, duk da ba fata ake ba. Amma yanda ake fuskantar yanayin damana mai ƙarfi da adadin ruwa, hakan ya sanya babu wata hanya da ya kamata a bi face a gudanar da tsari na yanayi na rigakafi. Muna fata Allah ya sanya yanda za a fuskanci yanayi na ambaliyar ruwa a ƙasar kada ya kai shekarun da suka gabata. Ko da kuwa za a samu ruwa, muna fata Allah ya ba mu ruwa daidai ƙarfinmu wanda zai amfane mu ya kuma taimake mu ba tare da an fuskanci yanayi na ambaliya ba kamar yadda aka fuskanta a shekarun da suka gabata. Rikicin diplomasiya tsakanin ƙasar Burkina Faso da ƙasar Faransa yana ɗaukar wani sabon seti. A ranar Asabar inda ta gabata, ƙasar Burkina Faso ta bayyana cewa ta dakatar da duk wani aiki na diplomasiya kuma za ta rufe ofishin jakadancinta da yake Paris. Wannan wata babbar hanya ce ko mataki da gwamnatin Burkina Faso ta ɗauka na ganin cewa ƙasar France tana ci gaba da ya gudanar da al'amari wanda sam bai dace da zamantakewa da kuma mutunta ƙa'idoji da dokokin ƙasar Burkina Faso ba. A ranar Alhamis inda ta gabata, ƙasar Burkina Faso ta zargi ƙasar Faransa da yanayi na shishigi da kuma fallasa wasu ababe wanda ba ta da matsaya ko dalilin da za ta tsoma bakinta a kansu ko cikin su, abin da ya shahi al'amari na cikin gida a batu na wani malami ko kuma dai wasu ababe wanda muka bayyana muku a bidiyon da suka gabata. Wanda hakan ya sanya ƙasar France ta ɗauki wato wasu hanyoyi na ganin cewa tana da iko ko tsoma baki akan duk wani abu wanda ya shahi batu na ɗan adam a matsayin su na masu rajin kare haƙƙin bil'adama. Sai dai ƙasar Burkina Faso ba ta tsaya haka hannu rabbana ba, hakan ya sanya ta tilasta mayar da wato ɗaukar mataki akan wannan kalamai na ƙasar Faransa akan abin da ya shahi batu na cikin gida. Duk da cewa ƙasar Faransa ta mayar da martani, amma hakan bai nuna ta ɗauki makamancin matakin da ƙasar wato ƙasar ta Burkina Faso ta ɗauka akan ƙasar Faransa ba. A wata sanarwa da ƙasar Faransa ta fitar a ranar jiya, sun bayyana cewa sun yi tur da Allah wade kuma sun yi baƙin cikin wannan mataki na rihe ofishin jakadanci ko alaƙa ta diplomasiya tsakaninsu da ƙasar Burkina Faso wanda ƙasar Burkina Faso ta ɗauka. Inda suka bayyana cewa suna ci gaba da diba hanyoyin da ya kamata su bi domin ingantawa da kyautata alaƙar su da mutanen Burkina Faso. Sun bayyana cewa suna ci gaba da nazari akan abubuwan da ya kamata da kuma irin matakin da ya kamata su ɗauka a matsayin martani. Duk da cewa har zuwa lokacin da wato har zuwa yanzu kawo lokacin da ake ɗaukar wannan bidiyon, ƙasar France ba ta ɗauki wani takamaiman mataki ko mayar da martani kai tsaye akan matakan da ƙasar Burkina Faso ta ɗauka akan ƙasar ta France ba. Wannan shine ake nuni da cewa ƙasar France a halin yanzu tana bin duk wasu matakai da kuma taka tsantsan a wani yanayi da take ganin cewa tana gab da rasa duk wata alaƙa ta diplomasiya da ƙasashen Sahel. Wato mafarkinta yana ci gaba da rugujewa na ganin cewa alaƙarta da ƙasashen yankin Sahel ta gyaru, ko da kuwa bai kasance tana ci gaba da samun abin da take samu a shekarun da suka gabata ba. Ƙasar Nijar ba a maganar alaƙa tsakaninta da ƙasar Faransa domin tuntuni wato an yi baran-baran, babu wata alaƙa ta kusa ko ta nesa tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su ne suke da 'yar alaƙa matsagaiciya tsakankaninsu. Duk da cewa su ma ana wato samun matsantsalu lokaci bayan lokaci, amma a yanzu za mu iya cewa ƙasar Mali ce kawai take aiki da ƙasar Faransa a matsayin ƙasashe guda biyu masu fahimtar juna akan abin da shafi batu na diplomasiya. Duk da cewa su ma a yanzu ana ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayi kan cewa ya kamata wannan alaƙa a dakatar da ita zuwa wannan lokaci. Wannan shine ake cewa gadare gadare. A gefe ɗaya kuma ƙasar ta Faransa tana fuskantar wata babban matsala, yanayi na tsananin zahi wanda yake kaiwa sama da digiri 40. Wanda hakan yake sanyawa ake fuskantar manyan matsantsalu ga al'ummar da suke rayuwa a cikin ƙasar. A kwana ɗaya a ranar jiya kenan an bayyana cewa sama da mutum 104 suka mutu a cikin tsananin zahi ko sanadiyyar tsananin zahi wanda ƙasar take fuskanta. Baya da haka kuma ana fuskantar yanayi na ƙaramcin wutar lantarki, wanda shine babban dalilin da ya sanya yawai wato mafi yawa daga cikin wanda suka rasa rayukansu suna mutuwa ne daga cikin wanda suke gudanar da iyo a cikin ruwa, kama daga tafki, ruwa na cikin gida da wasu wurare dai inda ake wato iyo na ruwa domin sanyaya jiki da kuma rage tsananin zahi. Idan muka ce muku ƙaramcin wutar lantarki, hakan yana nufin cewa wasu wurare ko unguwanni da dama daga cikin unguwanni na ƙasar ta Faransa suna fuskantar yanayi na ƙaramcin wutar lantarki wanda ba su samun damar amfani da yanayi masu rage tsananin zafi ko na'urorin sanyaya gidaje, kama daga ventilator, climatizer da wasu na'urori makamantan wannan. Hakan ya sanya Al'ummar da suke rayuwa a wurare daban-daban a cikin ƙasar ta France suke fuskantar yanayi na tsananin zahi, kuma suke da wato ba su da wata hanya ko damar da za su yi amfani da ita domin rage wannan tsananin zahin. In takaita muku a matakin ƙarshe ma, tsananin zahi har sai da ya haifar da tashin gobara wanda ba ta da wato babu wani sanadi wanda ake zargin cewa wannan gobarar daji wanda har ta nufo gidaje a wasu unguwanni, inda ta cinye eka sama da 7 aka bayyana zuwa 8 na hilin da wutar ta cinye. Amma dai an yi amfani da jirage da 'yan kwana-kwana da wasu makamantan wannan, inda aka yi nasarar kashe gobara, amma dai duk da haka ta yi barna na babbake wurare masu yawa. Wannan shine batu na gaskiya a halin yanzu. Ba wani buƙatar mai muku ƙarin bayani akan dalilan da ya sanya ƙasar take fuskantar yanayi na ƙaramcin wutar lantarki, wanda da dama daga cikin sansanonin samar da wutar lantarkin ta a rihe suke ba su aiki a halin yanzu. Wannan shine babbar sakayya da kuma irin yadda Allah yake sakayya shi tun a nan duniya kafin a je wani wuri. Muna fata Allah ya ci gaba da saka ma al'ummar da wannan ƙasa ta zalunta da kuma mayar da musu martani da aniyar su kansu tun a nan duniya kafin ranar sakayya ko sakamako ta zo.